Mace mai kamar maza ta cire tsoro ta aika wa gwamnan Sokoto sako dangane da al'amarin ta'addancin 'yan bindiga. An yi garkuwa da wani fasto a jihar Edo a inda 'yan bindiga suka buƙaci a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 200. Bayan wata 10, 'yan bindiga sun sako wata mata da ake cewa Dr. Ganiya tare da mai gidanta. A cikin labaranmu na yau da muka yi karo da wata matashiya mai matuƙar himma da ƙoƙari ta aika wa gwamnan Sokoto sako dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin 'yan bindiga, wanda maganganun nata sun matuƙar ratsa zukatan mutane, wanda bidiyon nata ya karaɗe kafafen sada zumunta. Abin da take faɗa a cikin bidiyon shine, shin gwamna zai ji daɗi yana zaune a gidansa 'yan bindiga su shigo su yi matarsa fyaɗe da 'ya'yansa? Wanda duk abin da ta faɗa yana faruwa matuka a jihar Sokoto da ma jihar Zamfara da Katsina, wanda an bar 'yan bindiga suna cin karansu ba babbaka. Ta kuma ƙara da bayyana cewa idan har gwamnan ba zai iya ba ne ko abin ya fi ƙarfinsa, ya fito ya faɗa domin su je su nemi ɗoki inda ya kamata su nemi ɗoki. Amma baya yiwuwa ya zamanto a matsayinsa na shugaba ya kunna uwar shegu dangane da abin da ke damun talakawansa wanda haƙƙoƙinsu yana kansa. Wannan jawabi da wannan matashi ta yi ya yi matuƙar burge mutane kuma ya yi matuƙar jan hankalin mutane da dama, ganin cewa 'yan arewa da dama sun koma sun yi lakab game da halin da al'ummarsu suke ciki ko halin da yankin suke ciki, ba manyan ba, ba ƙananan ba, ba talakawan ba, ba masu mulki ba. Hakika al'amarin ta'addancin 'yan bindiga yana ciwa 'yan arewa tuwa ƙwarya, sai dai 'yan arewan har yanzu dai ba su san inda kansu ke musu ciwo ba, ba kuma su fara tunanin hanyar da za su daƙile wannan ta'addancin ba don kai raske 'ya'ya da jikoki. A takaitan dai takaicewa, bari mu ba ku dama domin ku saurari muhimman jawabi daga bakin wannan baiwa Allah wanda ya yi matuƙar birge mutane da yawa a kafafen sadarwa.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce a kan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru Sakkwatin zan shiga in je mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sokoto, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a ciki. Allah ku je ku balla su ku shiga ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki. Yan gudun hijira ga su nan suna yawo a Sokoto State. Kun sani idan na ƙauye ba su san hanyar shiga birni ba, su waɗanda suka yi kasa da shigar an sani, an sani ga su can ƙarfe 10, 11. Saboda haka ƙalubale ne a gare mu mu mata. A duk lokacin da aka ce wani abu na ci gaba ya fito, to yana da kyau a matsayinki na uwa mace ki tsayin daka domin ki ga ke ma ɗanki ya taka wannan matsayin. Dukkan abin da kike gani yana mutum kike gani, wani in kin gan shi kin tabbatar da baki isa ki tunkare shi ba. Wani ma in kika gan shi tsoro yake baki, gani kike kamar daga wata duniya zo ba da wadda kuke ba. Wallahi a duniyar da kuke a nan yake rayuwa. Kawai tsabar ilimi ce da ya tsayin daka ya nema. To maganar ilimi shi ma akan ƴaƴanku, wallahi tallahi ku dage ku hana ma idon ku bacci. Na rantsa da Allah ku ba ƴaƴanku ilimi. Ilimi shine gishirin daɗin zaman duniya. Ɗa ɗaya ɗak, ɗa ɗaya tak a ƙauye wallahi za a taru a bashi ilimi ya ceci ƙauyen baki ɗaya. Kuma sanadiyyar shi wallahi dubbannan mutane sai su tsira. In ce mutum ɗaya ne ake yi sanata a state, mutum ɗaya ne gwamna a state, to mutum ɗayan nan boko yayi. Babu jahili a siyasa, babu jahili a sarki, babu jahili a kasuwanci. Ilimi shine babban gishirin daɗin zaman duniya. Maganar 'yancin kai kuma, duk mutumin da ba Allah. Don Allah ku yi haƙuri. Duk wanda yake ganin na faɗi maganar da bata daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma Ba ta daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma ka ga na yi rashin kunya ko kuma wani abu, to ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kafin na zurfa a cikin bayani na, ina so ku sani, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya aiko ni, babu wanda ya sa ni, babu wanda nake wa kamfe. Ba kamfe nake yi ba, kuma ni ba jam'iyyar wasu nake kushewa ba. Babu ɗaya daga ciki da nake yi. Saƙona akan gwamnan mu ne na jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Magatakarda. Ahmad Aliyu ɗan Alu, sorry, Ahmad Alu, Ahmad Ali kuma ɗan Alu, gwamnan mu na Sokoto na yanzu. Yallaɓai, abin da yake faruwa a Sokoto muna son mu san shin mu an manta da mu ne? Ko kuma labari baya ishewa kunninka ne? Ko kuma abu ya fi ƙarfinka mu fara fitowa mu nemi taimako? Wanne ne daga ciki? Akwai abin da kai da kanka kana da niyya a cikin zuciyarka, kana so ka yi, kana so ka aikata, amma abin ya fi ƙarfinka. Abin ya fi ƙarfinka. Mu da ku an taru a yi addu'a a nemi sauƙi wurin Allah. Magana nake akan kidnappers da muke fama da shi a Sokoto, musamman Sokoto ta Gabas. Tun lokacin da aka fara kidnappers har zuwa yanzu babu abin da ya sauya. Wallahi, wallahi babu abin da ya sauya. Yau yau ɗin nan maganar da nake yi ma da ranan nan, kun dai ga yamma ta yi ko? To ƙarfe 5 ne da rabi yanzu haka halin da nake ciki, amma yanzu an shiga nan ƙauyen da muke da ita, local government Wurno, kowa ya san Munki. Wurno kafin a shiga kowa ya san Munki. To Munki akwai wani ƙauye Tudun Bizo, an shiga an ɗaukar musu mutane bakwai, kuma mutanen nan tsofaffi ne, tsofaffi ne. Babu ɗaya daga cikinsu in ba matasan da aka ce 'yan shekara 16 16 nan ba, babu ɗaya daga cikinsu wanda bai haura shekara 70 zuwa 80 ba. Yanzu an kai an kawo mutanen da suke rayuwa ƙauye sun dawo karkara. A cikin karkarar nan da suka dawo ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da gurin kwana. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da iyali, bara suke yi su ci abinci. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suke kwanciya akan titi. Ahmad Ali, yana da kyau ka tuna cewa lokacin fa da ake neman ƙuri'ar mutanen nan, ka je ƙauyensu. Inda ake shiga da mota ka shiga, inda ake shiga da babur ka shiga, akwai inda ka taka da ƙafa ka je kamfe. Kuma neman ƙuri'unsu ‘yancinsu ne. In ma su ba su da ilimin sanin cewa meye ƙuri'a, kai ka sani. Kuma kasantuwar ba su sani ba suka baka, kai da ka sani kuma kake amfani da ita. To ina son ka sani cewa a Sokoto ko babu mulki ko babu wanda ya fito takara, kai kaɗai ne muke so, kai muka tsayar daga nan har shekara 8, kai 8, ka ƙara yin 8, har shekaru 12 ɗin da in ana yi ka yi. Akwai ranar fa da shekara 14 nan shekarun nan za su ƙare, za su tafi ya kasance babu su. Su tafi ya kasance babu su, ka dawo ɗaya daga cikin waɗanda ka mulka. Sannan bayan wannan mulkin ka sani akwai mulkin Allah. Wanda mu da kake mulka za a mutu, kai kuma da kake mulkin za ka mutu. Za ka koma gurin mahaliccinka. Za a yi maka wanka da likkafanin naira 70 70. Yanda za a yi ma ba ƙauyen nan talakan nan wanka da likafanin naira 70 70, haka za a haƙa rami a binne ka, haka za a haƙa rami a binne shi. Bayan wannan za a yi shari'a a kotun Ubangiji, inda babu alƙali sai Allah, babu lauya, babu soja, babu security, babu duk wani abin da ke bawa shugaba kariya. Ranar da babu wata kariya sai ta Allah, ranar da babu wani abin da zai ƙwace ka sai kyakkyawan ayyukan da kai tsakaninka da Ubangiji. A Sokoto ake wannan abin. Dubbannan mutanen da suka baro ƙauye suka dawo cikin gari. Ni shaidun gani da ido ce, na gani, ina da bidiyon, ina da bidiyon kuma zan saki next. Zuwa ƙarfe 10, abin da ya kai ƙarfe 11, a nan Wannan filin da mutane suke taruwa wajajen Government House da abin nan a Assembly ɗin nan, wannan jerin akwai mutane da ke taruwa a gurin, maskinai ne, yan gudun hijira da kuma waɗanda ba su da ƙarfi. Ni shaidun gani da ido ce, ana zuwa da mota a ɗauke su, ko bazawara ko budurwa ko matan aure. Tsayuwa ake da mota a gurin, wacce ta maka ita za ka ɗauka, wacce ta maka ita za ta ɗauka. Kuma wallahi wallahi ba sarka ake ba su ba, fasikanci ake da su. Ana ba su kuɗin da za su ciyar da 'ya'yansu da rana, saboda da ranan ko sun yi bara ba lalle su samu ba. Kuma uwa idan tana ganin 'ya'yanta cikin mawuyacin hali, babu abin da ba za ta aikata ba. Haka zalika ya mai girma in ta mallaki hankalin kanta, in tana ganin iyayenta a cikin wani hali, ita ma babu abin da ba za ta aikata ba. Duk wanda yake Najeriya yanzu ya sani karuwai sun yi yawa, ga su nan karuwai, ga su nan. Yarinya da ƙananan shekarunta zaka ganta da kyanta, da kyanta, yarinya da ƙananan shekarunta zaka ga karuwanci take. Kuma wata idan ka zauna da ita ta baka labari, wallahi sai ka mata kuka. To yana da kyau Ahmad Ali ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba, duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba. Duk wani abu da ake na kidnappers a Sokoto ya ci gaba, babu abin da ya ja baya, sai ci gaba yake yi. Yanzu babu ranar da barayin nan ba sa fita, da rana fita suke, da daddare fita suke. Duk wani lokaci da barawo ya so zai iya shiga garin kai, kore kai, ɗauki abinci ko kuma ya tattara mutanen kai tafi da shi. Yanzu har dokar noma suke sawa. Idan kana ƙauye za a saka maka doka, tara za ka bayar. Idan baka bayar da tara ba, baka isa ka noma ba. Idan kuma ka noma baka bisu ga dama baka ba da tara, kuma baka isa ka cira ba, baka isa ka cira ba. Ahmad, mutanen nan da kake mulka suna cikin wani hali, kuma ana buƙatar taimakonka.
Bayan haka kuma lamarin abin da ya shafe Dr. Ganiyat bayan ta shafe wata 10 a hannun 'yan bindiga. Dr. Ganiyat da ita ce wannan mata da kuke ganinta a cikin wannan hoto mai gilashi wanda kuke ganinta a ƙasa. 'Yan bindiga ne dai suka sako likitan nan da suka sace a jihar Kaduna. Dr. Ganiyat dai bayan ta shafe wata 10 a hannunsu. 'Yan fashin daji dai sun sako likitan nan da suka sace tare da mijinta da ɗan ɗan uwansa a jihar Kaduna. A ranar dai 27 ne ga watan Disamba shekara ta 2023 ne aka yi garkuwa da su a gidansu da ke Kaduna. Kafin dai bisani dai an sako mijin nata, wanda hafsan sojan ruwa ne, a ranar 28 ga watan Maris shekara ta 2024. Sai dai masu garkuwa da mutanen sun ci gaba da riƙe yaron mai suna Abdulganiyu tare da Dr. Ganiyat ɗin, wadda likita ce a asibitin ido na ƙasa da ke Kaduna. Tsawon lokacin da ta shafe a tsare ya sa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta shiga yajin aiki domin matsawa gwamnatin lamba ta kubuto da ita. A ranar dai Laraban 'yan bindiga suka sako ta kamar yadda shugaban ƙungiyar ta na ta ba da sanarwa. Sannan sai faston da aka yi garkuwa da shi a jihar Edo wanda 'yan bindiga suka nemi naira miliyan 200, sun yi garkuwa da shi ne a ranar Lahadi da daddare. Bayan sun yi garkuwa da shi sannan suka je suka tsare shi, suka buƙaci a ba da a fansan naira miliyan 200, wanda ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da tattauna ta hanyar ƙoƙarin kwato wannan fasto, wanda mabiyansa suka shiga matuƙar damuwa da takaici na yin garkuwa da shi. Al'amarin garkuwa da mutane dai ko ina a Najeriya za mu iya cewa ya fantsama, amma dai ya fi yawa a arewacin Najeriya sakamakon yadda 'yan arewa suka ɗauki abin baji ba gani. Amma kudancin Najeriya dai ana taɓawa amma ba sosai ba, sakamakon jajircewa da suka yi, suka tsaya suka ga cewa sun zaunar da yankin su lafiya. Bayan haka mun yi karo da wani bidiyo na likitan 'yan bindiga wanda yake ba su gudunmawa ta hanyar yi musu magani idan sun ji rauni. Shi ma dai ya shiga hannu yayin da yake gabatar da jawabai na ban mamaki. Da jawabai da yake nuna alaƙar shi da 'yan bindiga da kuma wani infoma wanda za mu haɗe muku jawaban baki ɗaya. Wannan al'amari na ta'addanci yana ƙara bazuwa a arewacin Najeriya sakamakon talauci da yake ƙara zama barazana ga mutanen yankin, wanda dama ana ganin shiryayyen al'amari ne. Su kuma 'yan bindigan suna ƙara samun bunƙasuwa ne ta dalilin wasu gurɓatattun 'yan siyasa da suke ɗaukar nauyinsu ba ji ba gani domin rusa arewacin Najeriya ko kuma ɓata siyasar wasu shugabannin da ke mulki. Da kuma wasu turawan mulkin mallaka da suke ba su makamai ta wato ainihin ƙasar waje, wanda ake ganin cewa da hannunsu wannan al'amari yake ƙara rikirkicewa. To dai bari mu ba ku dama ku saurari wa'annan jawaban nasu.
Aminu Tsaskiya.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar Gaskiya kan Eh?
Hukuma gaskiya. Hukuma gaskiya.
Zan na yi alkawarin gaya ma hukuma gaskiya kan abin da nake aikatawa.
abin da nake aikata Daga farko.
Daga farko har ƙarshe.
Kai wane ne?
Ni sunana Daudawa Amin.
Miye aikinka?
Likita.
Suwa kake ma likitanci?
Barayi.
To, ci gaba da bayani.
In ne masu abin aiki idan sun zo nan ko sun kawo yaransu, idan suka ta yi suka yi yawon sata sun dawo, idan an halbi wani sukan zo su ɗauke ni in tai in yi masu wanki ko in yi musu allura. Wanda na fara yi ma aiki a cikin su ɓarayin shi Usman Moɗi Moɗi, wanda lokacin da suka yi faɗa da 'yan kambara an kawo shi nan asibitin Tsaskiya, aka gugguga mai abin da aka gugguga mashi. Bayan kwana 2 suka zo suka ɗauke ni, na je na yo mashi wanki.
Nawa aka baka?
Lokacin an bani ₦18,000.
To, sai kuma?
Sai na biyu wanda na sake yi mashi aiki, wannan an halbi wannan mai kulhi, mai kulhi ake ce mai kawai.
Ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne. Yaran shi sun je can wajen abin, sun je ƙasar Kurfi. Shi ma an halbe shi ga ƙafa. Na je na yi mashi wanki, na sa mai bandeji. Shi kuma
Ba ka cire masa bullet ne?
Ba ni cirewa, ai yanyama ce.
To, ci gaba.
A banga shi ne mashi wanki. Da ne mashi wanki aka bani kuɗi ₦8,000.
To, sai wa na biyu?
Yau na uku.
Na uku.
Yawwa, sai wannan Audu Mankare, shi ma yaron Usman ne.
Waye Usman ɗin?
Moɗi Moɗi.
To, ci gaba.
Yawwa, shi ma wannan sun je sun yi tafiya sun dawo. Na zo aka zo aka ɗauke ni na tai na yo mashi aiki akan ƙafar shi, ita ta samu matsala. Da ƙafar shi ta samu matsala, na je ne mai allura, aka yi mashi gyara. Aka ɗauko wani mutumi ɗan Buruguzu, yammacin Dutse ne.
Gyaran me?
Gyaran ƙafar shi.
Ƙashin aka gyara?
Yawwa, ƙashin aka gyara, ya ba shi magani. Aka bani kuɗi ₦8,000 akan sai sun shigo a cika, ba a cika ba. Sai na huɗu, last aiki na, akwai wannan yaron Usman Dogo Marɗi, wanda shi ma sun ji yawon sata an halbo su. Da aka je an halbo su, shi ma aka zo aka ɗauke ni cikin dare, aka ɗauke ni. Na ji da tadda an mai rauni ga hannu, ga kokon hannu. To shi ma ban mai komi ba, sai da aka je aka ɗauko wani mutum mai ɗori wanda ke Burguzu nan yammacin sto ɗin, yammacin yawa, nan yammacin Dabai.
Daba za ka
Aka yi mai, sannan ne mai ɗinki kamu biyu. Audu abokin shi Mankare ya bani ₦11,000, ya ce sai sun shigo. Kana jina? Ya ce sai sun shigo. To har su shigo, har shigo dai ba su shigo ba, ba su biya ba. Wannan tabbas.
Shi ne aikin da kai mawa?
Nema aiki shi Dogo Umar, yaran Usman Moɗi Moɗi.
To, sai kuma dabawa kake zuwa?
Yawwa. Sai daba.
Daba ta biyu kenan ko?
Yawwa, daba ta biyu ba, za mu shiga daba ta biyu. Daba ta biyu, wannan daban Ya'u.
Wane ne Ya'u?
Sai dai a ce Malam Aibo.
Malam Aiban ce.
Yawwa, kawai daba, to daba Malam Aibo.
Shi Malam Aibo wane ne, me sana'a shi?
Shi Malam Aibo, shi ma nan wurin nan muka tattara shi nan gidansu yake, ɓarawo ne, tunda ai tare yake da su, ɓarawo ne.
Shin Malam Ka san ɓarawo ne kuma ka yarda ɓarawo ne.
To wannan ke ba Yawwa, to shi ma akwai yaron da aka harba wanda suka ta yawo.
Ci gaba da jawabi. Yaron shi na farko kenan?
Ba yaron shi na farko.
Cikin wanda ka fara yi ma aiki.
Yawwa, cikin wannan fara yi.
Shi ma a can daba ya tashi.
Yawwa, daban Malam Aibo. Shi yaron suna ce mashi Karambobuwa. Na je na tadda shi, an kai ni kusan ƙarfe 1 na dare. Tadda hannun shi, wannan shalda hannun shi. Yawwa, ita aka harba.
Ni Usama da ke garin Karofi, ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Na yi alƙawari zan gaya ma hukuma ni ɓarawo ne, ni kuma ɗan kidnapping ne.
Kuma Kana sata kuma?
Eh, ina sata, amma ni kidnapping ne.
Kana ɗauke kai kidnapping kake yi kenan, ba sata ba.
Eh, ni Kidnapping ne.
To, Malam Osama ko da ke garin Karofi, ƙaramar hukumar Dutsen Ma. In na tambaye ka, a rayuwarka sau nawa ka taɓa garkuwa da mutane?
Abin da na taɓa yi sau ɗaya, sau nan dai.
A dukansu yawan wanda kake iya riƙe wanda kake Mutum 19 ne?
Duka baki ɗaya mutum 19 ne. Mace biyar, mazan sauran.
Duk mazan saura?
Saura maza ne.
To nan jihar Dutsen ma, a ƙasar Dutsen ma, ka riƙa tsaye da idon kama da ka kalli wannan wai ita ake so ka kalla kai jawabi kanta. Kana saurare na? A nan ƙasar Dutsen ma, Malam Usama, sau nawa, mutum nawa ka sa aka ɗauka, ka kira aka ɗauka ko kuma aka je aka ɗauka da kai?
Wanda muka aka ɗauka da ni da wanda ba ɗauka da Nan to bakwai ne.
Su nawa ne? Eh, su nawa ne? Su bakwai? To kara fara gaya min na ɗaya.
Kaga ɗaya aka ɗauke Raɗawa.
Raɗawa gari ne? Daidai ina Raɗawa take?
Cikin garin Raɗawa.
Cikin garin Raɗa?
Eh, nan Kitiɓawa.
To tsaya, ci wannan namiji ne ko mace? Kada kalla ina kake, ina za ka ne wai?
Sai mace ce.
Mace ce?
Eh.
To nawa aka fanso ta?
Ita wannan ana ga 1,200,200 ne aka.
Ya sunanta?
Allah yana sunanta ko Aisha take?
A'a, baka ma san sunanta ba, an ɗauki mutum baka sani ba.
Aisha take. Aisha ne.
Aisha wace unguwa?
Cikin abin gari ce cikin.
Nawa aka fanso ta kace mani?
120,000.
140,000. Nawa aka baka?
Ni na samu 40,000 ciki.
Ka ji tsoron Allah ka gaya mana gaskiya.
Wallahi, wallahi.
Cikin ku nawa dabaita ku, ku nawa ne?
To mu nawa ne? Mu wajen 11 ne.
Ku 11 ne?
Eh.
To sai na biyu. Na biyu, ta biyu wace ce ka sa kuka je kuka ɗauko?
Ta biyu wannan ba nan babu ta wasu ne.
Namiji ne?
Nan Kitiɓawa ne.
Kitiɓawa?
Eh.
Ya sunan shi? Baka magana da ƙarfi.
Salele ake ce ma.
Salele?
Eh.
Ka tsaye da kanka wuri ɗaya ka daina yawo da shi.
Salele.
Nawa aka fanso shi?
Shi 1.5 miliyan.
Nawa aka baka?
An ba ni 450,000.
To sai na uku kuma hawa.
Eh?
Na uku.
Na uku.
Eh.
Shi kuma can a ɓangaren Turare.
Turare?
Eh.
Ya sunan shi?
Mace ce ai ta wannan.
Mace ce?
Ana ce mata Rakiya.
Rakiya? Wace unguwa cikin Turare?
Ɗan Turare in ta haura kafin can ta gaba.
To nawa aka fanso ta?
Abin da aka fanso ta 1,100,200,000. Ka sai aka kai.
To.
Ba su ba da kuɗin ba.
To nawa aka baka?
An ba ni 45,000.
45,000?
Eh.
To sai na huɗu fa?
Na huɗu kuma.
Ɗago kanka sama.
Namiji ne.
Namiji ne?
Eh.
Daga kanka sama na ce, ka kalli wannan waya.
Shi kuma nan cikin garin Maƙera.
Maƙera?
Eh.
Nawa aka ya sunan shi?
Malam Ali.
Malam Ali?
Eh.
Cikin unguwa, wace unguwa yake?
Unguwar Maƙera.
Unguwar Maƙera. Nawa aka fanso shi?
Abin da aka fanso shi 1.5 miliyan.
1.5 miliyan.
Ƙwarai.
Aka baka nawa?
Aka bani 47,000.
47,000.
Eh.
To sai na biyar.
Sai wancan da ake Kitiɓawa.
Kitiɓawa?
Eh.
Kitiɓawa kuma aka ƙara komawa Kitiɓawa?
Kitiɓawa ne, yan kuma da Kitiɓawa na mutum biyu ne aka ɗauka.
To nawa aka baka?
Wannan shi abin da suka aka fanso shi 1.5 miliyan.
Miliyan nawa?
Ɗaya da rabi.
Aka baka nawa?
Aka ban 50,000.
50,000?
Eh.
To sai na shidda.
Na shidda kuma nan Gobirawa.
Gobira, ya ne Gobirawa?
Gobirawa nan yau sun kai.
To waye aka ɗauka nan?
Ina ne mace ce ita kuma.
Nawa aka ɗauka? Nawa aka Nawa aka, da aka ɗauke ta nawa aka bada?
Ana ce mata Kalami. Abin da suka bada 1,200,200.
Aka baka nawa?
Aka ban 200,000.
Abin, Malam Usama, ka diba ka ga duk jawabin da kake mani, ina so ka tsaye da hankalinka ta yadda ka ga kada ka manta da wani tambaya ya yawa, domin kai alkawarin za ka faɗi gaskiya don wannan hukuma ta yi maka sassauci ga hukuncin za ta yi maka. Haka ne ko ba haka bane ba?
Haka ne.
To ka gaya man na shidda, ina aka waye ne na shidda?
Na shidda, shi can ne gab da 'yan tumaki.
Gab da 'yan tumaki?
Ƙwarai kam.
A ina ne aka ɗauke shi?
Nan daga garin 'yan tumakin ta yamma.
Ta yamma?
Hanyar ta sama ɗan Musa.
Na aka ɗauke shi?
Shi ana ce mai Malam Sani.
Malam wa?
Malam Sani.
Nawa aka baka, nawa aka ɗauke?
Shi wannan 1 miliyan aka bada.
To aka baka nawa kai?
Aka ban 38,000.